Duk yadda za su iya, sai mun ga sun saukar da ku akan addinin, inda za su iya, sai sun saukar da. Daga cikin amfanin waya, ta sauƙaƙa mana al'amura na zirga-zirgar rayuwa da sadar da zumunci da abubuwa makamantan haka. Kuma inda mun yi da kyakkyawan niyya, muna da yaƙinin muna da lada a gurin Allah. Tare da idan mun zo bayani akan illolinta, za mu ga gudunmawar da ta bayar gurin rage zumuncin kuma. An gane ko? Allah ya ba mu labari game da sahabbai, irin wahala da suka sha da irin abubuwan da suka rayu a kai alhalin a lokacin da ba su da irin waɗannan abubuwa na ci gaban zamani. Allah ya ba mu labari, ya ce ya halitta musu dawakai da raƙuma da alfadarai da jakuna don amfaninsu na hawa, su hau kai kuma su ɗebi kayansu. Shi yasa Allah ya ce a cikin Suratul Nahl ko? Allah ya gaya mana Suratul Nahl, ya ce me? Ya ce wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Su waɗannan dabbobin, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Sai Allah ya ce wa tahmilu athqalakum, suna ɗaukan nauyinku, ma'ana nauyin jikinku da kuke hawa kansu, ila baladin, su isar da ku zuwa wani gari wanda lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Idan a kafa za ku je, ba za ku iya isa wannan garin ba sai da wahala da mushakka, wani ma ya mutu kafin ya je saboda yunwa, saboda ƙishirwa, saboda gajiya. Sai Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, lalle Ubangijinku mai tsananin tausayi ne da rangwame, mai jin kai a gare ku. Sai Allah ce wal khaila, da dawakai, wal bighal, da raƙuma, wal hamir, da jakuna. Allah ya yi su ne litarkabuha, don ku hau kansu, wa zina, kuma ku yi ado da su. To sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu. Wannan shine mahallin shahid. Ba a yi wa sahabbai jirage da motoci da babura da injina da na'urori da kaza, ciki har da waya ba, amma Qur'ani ya musu albishir din cewa al'ummar gaba za su iya cin moriyar abin da su yanzu ba su ci moriyarsa ba. Shine wa yakhluqu ma la ta'lamun. Nan gaba ma zai halicci wani abu. Shi yasa Allah ya amfani da ya'un, wa yakhluqu, alhalin a kaddarar Allah ta kun faikun ya riga ya tsara yiwuwar komai a duniya, amma sai ce wa yakhluqu, ma'ana zai yi, tare da kuma lokacin Allah ya kudurce sanda zai yi abu. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, zai halicci abin da ba ku sani ba a gaba, ba za ku riske shi ba. To waɗannan su ne waɗannan wayoyi da dukkan abubuwan da muke amfani mu hau mu tafi, wani mu tuƙa, wani ya tuƙa mu da kansa, wani ya kaza, wani ya kaza. Wanda an tabbatar a nan duniya, nan da shekara kafin 2100 a duniya an tabbatar da cewa za a yi motar da kana shiga za ta kai ka duk inda ka ayyana ka ce ta kai ka. Technology ya nuna za a zo wannan zamanin. Muna jin abin kamar a ƙarya ko wani abu, zai zo kuma bincike ya tabbatar za a yi. Za ka iya bacci in za ka yi tafiya awa 24, za ka iya kwanciya kai bacci, ita kuma za ta yi tafiya da kai duk inda za a je za ta kai ka. Gurin birki za ta sa birki, gurin accident za ta yi ƙoƙarin kauce masa. Me wa yakhluqu ma la ta'lamu. Bai kamata ka musa ba, inda za ka ɗauki waya ka danna ka kira na America kai magana da shi, kuma ya za ka musa wannan? Amma duka wannan abin fi ilmillah, yana cikin ilimin Allah da kuma ƙudurar Allah da abin da Allah ya ƙaddara ya faru da mu. Abin da musulmi ya kamata ya gane shine Allah yana ba mu ni'ima, gwargwadon yawan ni'imar gwargwadon jarabawa da za mu shiga. Ma'ana, sanda ni'ima ta yawaita muna cikin jin daɗi, ga wayoyi, ga jirage, ga motoci, to a sannan ya kamata mu gane jarrabawar da Allah ya mana kuma ta yawaita a cikin waɗannan abubuwan, a cikin waɗannan abubuwan. Domin yau wani ya ƙwallafa rai yana so ya mallaki mota, bai da hanyarta, da haka ya dasa ɗan ba, ko da kuɗin haramun ko da kuɗin sata zai sai mota. Da bai ganta ba zai yi tunanin haka? Da ba a yi ta ba, babu ita, zai yi tunani? Ashe an jarrabe shi da kwaɗayin mallakar mota ko da da kuɗin haramun ne. Wani babur, wani keke, wani ma wayar da muke magana a kanta, ya sa a ransa sai ya sai waya nau'i kaza mai kuɗi kaza, bai da kuma abin da zai iya sayanta, da haka da yake halak da yake haram sai ya mallake ta. Kun ga an jarrabe shi da ita. Da haka musulmi mai imani, musulma mai imani a zuciya, wallahi ta sa a ranta duk waɗannan abubuwan da muke gani Wallahi Allah jarraba mu yake da su. Kawai jarraba mu yake da su. Shi yasa malamai suka ce akwai wata aya a cikin Qur'ani, a Suratul Ma'ida, in ban manta ba aya ta 94. Malamai idan suka yi tafsirin ayar a tafsirin ta na zahiri, suna zuwa kuma su ce to wannan ayar inda za a yi ta'awilin ayar, a karkatar da ita, a yi ta'awilin ta zuwa ga wani abu, tana nuna ishara akan wayar hannu. Ma'ana suka ce magana akan wayar hannu ta zo a cikin Qur'ani. Domin lokacin da Allah yake magana akan haramcin yin farauta ga wanda ya sanya hirami na aikin hajji, Allah ya haramta wa sahabbai idan sun sa hirami za su tafi aikin hajji, idan sun ga abin farauta a hanya aka ce kar su kama, duk wanda ya kama ya saba wa Allah, sai yayi hadaya, sai ya yanka hadaya saboda abin da ya aikata. Saboda asali sahabbai in sun fito daga Madina za su taho Makka hajji ko umara, ai kun ga tafiya ce a kafa ko akan raƙuma, da haka suna keta jeji ne, suna keta jejin Allah suna tafiya. A cikin jejin nan kuma akwai dabbobi iri-iri, da haka suna iya harbi su kama dabba su gasa su soya su ci don su ƙara ƙoshi su ci gaba da tafiya. Sai Allah ce don girmama sha'air na musulunci da girmama ibadar Allah, da girmama ibadar Allah, idan sun tashi za su ainihin wato tafi aikin haji, idan za su tafi aikin hajji, to kada su sa wata manufa a cikin zuciyarsu akan cewa ai me za a ce ne, na taho zan tafi ibadar Allah kuma ina tunanin wata ganima a hanya ko in kama wata dabba in ci. Sai Allah ya ce dan ku tsarkake niyyarku, Allah kawai muka tinkara za mu tafi aikin haji ko umara, da haka duk abin da muka gani a hanya duk amfaninsa ba zai ruɗe mu ba. Da haka duk naman da muka gani ga dabba nama iya nama, Allah ya ce kada ku yi wannan. La taqtulus saida wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan, sai Allah ya ce fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadayan baligal ka'bati aw kaffaratun ta'amu masakina aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wabala amrihi. Amma sai ya ce da su afallahu amma salaf, wanda suka yi a baya Allah ya yafe, amma wa man ada, wanda ya ji wannan hukunci kuma ya aikata, fayantaqimullahu min, Allah zai kama shi da shi. To ayar da nake so in kawo dan alakanta ta da wannan na'urar ta yau da muke amfani da ita, ita ce ayar da Allah subhanahu wataala ya ce da mu ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in minas saidi ko tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib faman i'tada ba'da dhalika falahu azabun alim. Da Allah ku fahimci fassara ayan nan da kyau, sannan mu alakanta ta da wayar hannun mu gani abin yayi daidai ko bai daidai ba. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ana nufin sahabbai da duk wanda zai bi tafarkin Allah daga bayan su zuwa yau, ana magana da shi. Sai Allah ya ce la yabluwannakum la, wannan lamun din lamul qasam ce, Allah rantsuwa yi wallahi, kamar Allah yana so ya ce tabbas haƙiƙa sai Allah ya jarrabe ku da me? Bi shay'in min as-sayd, da wani abu na farauta, an gane, da wani abu na kayan farauta, wanda wannan abin tanaluhu aydikum, hannayenku su za su me, za su samar da shi kuma su dinga amfani da shi, wa rimahukum, da kuma kibiyoyinku wanda za a sa a harba a harbo shi. Sai Allah ya ce li ya'lama Allahu man yakafuhu bil ghaib. Me yasa Allah ya jarrabe ku da wannan abin? Dan Allah ya san wa ke tsoronsa a bayan ido, ma'ana wane ne bai ga Allah ba, bai taba ganin Allah ba, amma duk inda yake na tsoron Allah a zuciyarsa. Sai Allah ya ce famani itada, wanda ya ƙetare iyakar Allah a wannan abin, shi as-said din, to falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Kun ga asalin ayar shine bayanin da muka yi, ana nufin sahabbai an hana su su sa kibiya su harbo wata dabba a jeji yayin da suke tafiya daga za su tafi aikin hajji ko umara daga Madina ko daga wata ƙasa zuwa Makka. To amma yanzu sai mu ce da Allah ya ce la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, as-sayd din shine wayar hannun nan, shine abin farauta din. Dan Allah ba a farauta a waya? Me farauta ne? Shine ka farauto wani abu ko ka ci ko ka siyar ko? Ba anan muke farauto kuɗi ba yanzu, ko ba haka bane? Dan ka ƙara tabbatar da ayar za ta iya hawa kan waya, sai zamani ya zo maka gashi yau mun wayi gari muna zamanin mining, ko ba haka bane? Mining ba farauta bane? In ka shiga ciki da yadda ake trending da kaza, ai abu ake farautowa ta cikin internet. Shine la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saidi.
Abu na biyu, tanaluhu aidikum. Da me muke amfani da waya? Da hannu. Mu taɓa, mu motsa, mu tura, a turo, mu danna, mu buɗe, mu gani alheri ko sharri, duka dai hannu ne yake controlling ɗinta gaba ɗaya. Da haka wanda bai da hannaye, Allah ya shi bai da hannu, ba amfanin waya a tare da shi, sai dai a kira mishi a sa mai a kunne ya ji. Da haka awannin da zan yi ina daddanna waya, ina taɓa ta, ta ci mun lokaci, ba za ta ci wa mara hannu ba, saboda shi yanzu bai da abin da zai iya amfani wajen controlling ɗinta. Shine tanaluhu aydikum. Wa rimahukum shine kibiya. Asali jarin mafarauci shine mai kibiya. Ni kuma jari na yanzu suna cikin banki na a waya. Zan tura yanzu nan a juya su, a turo min riba, a dawo min da su. Ashe kibiyar tawa ita ce mai lambobin da account din da ake buɗe min da kaza da kaza wanda nake sarrafa dukiya a cikin su, shine rimahukum. Sai Allah ya ce yayi wannan wayar ne liya alama Allah, dan Allah ya jarrabe ku ya gane man yakhafuhu bil ghaib, waye in ya kulla ƙofa ya kulla daki da wayarsa zai ji tsoron Allah a cikin abin da zai yi da wayarsa. Famani itada, wanda ya ƙetare iyakar Allah gurin amfani da wayarsa ta hannu, ya saba wa Allah, ya yi ƙarya a ciki, ya yi ha'inci a ciki, ya yi zamba cikin aminci a ciki, ya kalli fasikanci da fajirci a ciki, ya taya masu ɓarna ɓarna a ciki, to Allah ce falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi. Ashe yanzu in kin gane, baiwar Allah, waya ta zo a Ƙur'ani da ta'awilin wata aya, ba tafsirin ayan na zahiri ba. In kai ta'awilinta, kamar ana magana, ana baka labarin waya ne exactly, ga kuma abin da yake faruwa da wayoyin mu a yanzu. Kuma Allah ya albishir din azaba mai raɗaɗi ga wanda ya sarrafa ta ba ta hanyar da ta dace ba, kamar yadda wanda ya saba wa Allah, ya bijire umarnin Allah, ya harba abin harba na dabba dan ya ci nama ko wani abu a lokacin da yake sanye da hirami, to shi ma ya saba wa Allah. Da Allah wannan abin bai kamata mu kalle shi ba, mu yi tunani akai? Ayar Qur'ani ce fa, ga abin da Allah ya faɗa. Saboda haka wannan waya ta hannu da muke amfani da ita, wallahi tana da tarin amfani idan mun kalli yadda yau muke iya cimma wasu gurare da mutane da abubuwa yadda lokacin sahabbai ba iya. Ku kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba ku gani, sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa zai tashi sahabi da wasiƙa ya aika shi wani gari ya je ya kai wa sarkin garin dan ya musulunta. Wallahi sahabban nan in annabi ya aiki biyar 10, sai kaga biyar bakwai sun mutu, guda uku ne suke kaiwa. Allah bai san da wannan ba? Me yasa bai yi masa wayar da zai tura text message ba kawai a tura wannan sarkin Kisra? Duk annabi ya tura musu, suna Jashi, sarkin Kisra, su sarkin Farisa, duk aike annabi ya musu kafa da kafa da wasiƙa. Sahabbai yunwa, kishirwa ta dinga halaka su a hanya, radiyallahu anhum. Me yasa? Kun san me? Allah bai nufin ya jarrabe su da wannan ba, saboda Allah ya yi nufin ya killace su, su takaita akan bautar Allah, kada wani abu ya ɗauke musu hankali. Kenan abin nufi, wallahi wannan wayar jarrabawa ce. Wallahi duk murnar da zamu da farin ciki Allah ya bamu ci gaban zamani, technology, wallahi mu kalli ɗayan site ɗin, wallahi tallahi wannan abar tana da rawar da take takawa gurin tauye mana alakar mu da Allah, da ibadan mu, da istighfarin mu, da sallolin mu, da salatin Allah. Wannan ai ba sai an faɗa ba, ma'ruf, kowa ya sani, kowa ya san wannan, kowa ya san wannan. To galiban mutane, wato subhanallah, ba ma kallon abu ta ɓangarori biyu, sai mu dinga kallon sa ta ɓangare ɗaya kawai. Wanda in ka ɗauki ɓangaren amfanin ma a yau, musamman ɗan Najeriya, I'm sorry to say, shi har yau yana bin abubuwan zamani da cigaban zamani ne a jahilcen jahilce. Domin yau mu ɗinnan da muke da'awar wayoyi, muke iya cire maƙudan kuɗi mu sayi wayoyi, wani abin ka ji sai ka ga mutum kamar mahaukaci, bai da hankali. Wallahi tallahi amfanin wayar da inda ya sani zai ci moriyarta, bai san kashi 90 cikin 100 ba, kaso 10 kawai ya sani. Domin yau duk wanda ka tambaya waya, ba zai fita daga abubuwa biyar ba: kira, chatting, radio, WhatsApp. Na ce chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, duk wani abin da ya shafi chat ya shiga ciki, radio, sai kuma harka ta mai kuɗi. Shikenan zai takaita. Ka je gurin baturen da ya wayar ka gani, sai ya cika maka littafi da manufar yinta da kuma abin da take mishi na benefiting, yake amfanuwa da ita. Amma abin mamaki, sai kaga mutum ya cire maƙudan ɗaruruwan kuɗaɗe dubunnai ya sai waya, wayar da ba zai iya tasarrufinta gurin dawo da 1 over 5 ɗin abin da ya kashe ya siye ta ba. Me amfaninta a hannunka ko a hannunki?
Za mu zo mu ja illolin waya, wanda daga cikin mafi girman illar waya shine a yau ta hana mu mai tanadi ko kuma mu dinga saving wani abu don rayuwarmu na kuɗi ba mai. Me ya jawo? Saboda waya. Shi kuma da ya gano haka, sai ya ƙara ƙaimi gurin ƙirƙirar waya don ya ƙara amfani da ita gurin talauta mu. Yau daga cikin hanyar Bature gurin talauta mu shine ya gano a Afirka babu mayan waya irin ɗan Najeriya, kuma babu ƙasa mai arzikin Najeriya a Afirka. Shi kuma so yake sai ta ruguje. Saboda haka sai yake amfani da waya gurin update da kawo mana new version version da update, ta yadda ya san in dai ya kawo sai an siya an canja. Akwai wanda Allah ya jarrabawa, in waya ta yi wata ɗaya a hannunsa, insha Allahu in dai ta gaba da ita ta fito, sai ya je ya cika kuɗi ya karɓi waccan. Da haka in dai Allah ya halicci wata 12 a shekara, to duk shekara yana da wata 12, yana da waya guda 12. Kaga Bature ya bi wata hanya da zai talauta mu ne, saboda ba zai taɓa barin kuɗi a hannunmu ba. To in dai ya ƙarar da kuɗaɗenmu gurin wannan, to shikenan sai ya talauta mu. Da haka ya haɗa mu rigima da junanmu. Ni na siya da tsada, wani kuma bai da kuɗin da zai siya, sai ya fara harin mai tawa. Da haka na siya ya sace, na siya miliyan 1 ya sace, ya je ya karye ya siya 100,000 don ya samu kuɗi a hannunsa. Me aka yi kenan? Mun talauta junanmu da kanmu, kuma mun rage wa abin wato daraja da quality. Haka yake ta yi, haka yake ta yi, saboda yana da manufa a kanmu. Lakin na aksaran nasi la ya'lamu. Mutane da yawa ba su san haka ba. Mu tafi kan mahallin shahid. Waya ta yi tasiri a yau, kuma babu abin da ya taka gudunmawa, ya taka rawa da ba da gudunmawa gurin lalacewar tarbiyya a yau irin wayar hannu. Kowa ya san wannan. Wallahi da babu waya, wallahi da babu waya, da mun zauna lafiya. Duk abin da ya jefa mu a rudani a duniya yau, wallahi wannan na'urar ce. Kar ka daɗa, kar ka rage. Duk abubuwan da malam mai Ahalari ya lissafa, kusan abubuwa guda 20, wala ya hillu lahu wa ya harumu alaihi alkadhibu wal ghibatu wan namimatu was sukhriyatu war riya'u wal fahsha'u wa ru'yatu fadli ala al ghairi wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Duka babu abin da babu a cikin wannan abar. Alkadhibu, ƙarya ana yi. Algibatu ana yi. Annamimatu ana yi. As-sukhriyatu ana yi, domin wani da keta zai fasa maka wayar. Ru'yatul fadli ala al-ghair, ganin fifiko akan wani wanda ke riƙe da iPhone a hannunsa yau, yana jin duk duniya ya fika komai da komai, koda ku baya sallah akan lokaci, kai kana yi. Koda bata iya Qur'ani ba, ke kin iya. In dai da iPhone kaza a hannunta, to ta fifice ki, kuma za ta yi miki alfahari da fariya akan wannan. Wa ru'yatul fadli ala al-ghair, duk wannan manyan zunuban da malami Ahlari ya lissafa, a cikin waya ana yin ta. Kana zaune kuma kila ma saboda ni'ima a cikin ɗakin ka, AC da fanka, Allah ya ma ni'ima. A sanyin nan kana cikin bargo, kina cikin bargo, wani yana can titi, amma a nan gurin kike haɗa waɗannan bama-baman a cikin wayarki. Wannan illa ce ko ba illa ba ce? Kenan ashe waya tana da advantages, tana da disadvantages. Ni a guri na, amfanin waya a guri na guda uku ne, amma illolinta wallahi sun fi 3000. Amfaninta, ni duk wanda ya tambayan amfanin waya, ba zan fita daga abu uku ba wallahi, domin su ni a guri na su ne amfaninta, amma illolinta kuma sun fi 3000. Domin kowa a nan da za mu bi mu ce gaya mana illar waya ɗaya, gaya mana, ba wadda za ta jinkirin sakan ɗaya, kuma ba wadda za ta faɗa abin da wata ta faɗa. Kowa sai ta faɗi nata different different. Duk illa ce. Waya ta mana illa a harkar zamantakewar aure. Yau kyasa-kyasan aure da matsalan mutuwar aure da wani abu, abin da ya fi komai taka rawar gani shine wayar ma'aurata, ko ta mijin ko ta matar. Ita ce da haka dama daga cikin manufarsa shine kar a yi aure, ko ba haka ba ne? To yau ga abin da ya kawo mana, wanda in ma an yi auren sai ya mutu, sai ya lalace. Da manufa Allah ya ba wannan mutumin basira. Shi yasa da a ce ba Yahude sun fi yawa a musulunci, da musulunci ya kai inda ba a taɓa tunani ba, saboda da kwalkwalwarsa da hangen nesansa da targeting abin da zai yi shekara 200 gaba, kuma Allah ya taimake shi abin ya yiwu. Da musulmi ne yake wani hasashe a musulunci da cigaban musulunci, za ka sha mamaki. To amma ai shi Allah ya gama magana, Allah zai isar da addinin sa walau karihal kafiruna walau karihal mushrikuna.
Amma da ta kwakwalwarsa za a bi da dabarunsa da wani abu, da tuni ya gama da musuluncin ma, tuni labarin musulunci ya shuɗe, sai dai a ji shi a labari. Amma ba yadda zai yi ne, saboda Allah ya alkawari, kuma Allah ba zai saba alkawarinsa akan addininsa ba. Kuma wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. To saboda haka, daga cikin illar waya ta hannu a yau shine waya ta haifar mana da ƙarancin lokaci wajen bin Allah. Yau a cikin awanninmu da muke gudanar da rayuwa a ciki, mu ma cire awannin dare ko wani abu, duk da wasu kuma fatake ne, su da dare da ranar gaba ɗaya ba su da hutu a kanta. Amma dai 'yan masu dai hankali hankali dai, da wanda dai suka ɗan san abin da suke yi, suna takaita ta awa 12 ko 15 misali. Ana barwa 12n dare zuwa asuba a kwanta a yi bacci misali, ga wanda misali shi ya ɗan yake da ɗan tunani da hangen nesa kenan. Awa 15 ɗinmu a yau idan muka kasa ta, dama a ciki gaba ɗaya minti 30 ce ta Allah. Duk awa, duk 24 hours ɗinmu yau, kam yau da kan minti 30 ce ta Allah a ciki. Babu wani abun ban da minti 30, domin tsakaninmu da Allah yau kawai sallah ce. Ita ma wata ran ya ɓace, wata ran da zage-zage da ashariya, wata ran da ƙunƙuni, wata ran da an takura min, wata ran da duk baƙaƙen maganganun da za ka yi ko a zuci ko a fili. Amma dai duka sallah biyar ɗin minti 30 ce. Da haka in ka ware a awa 24, ka ware 30, awa 23 da minti 30 na rayuwarmu yana tare da wayanmu gaba ɗaya. Ko me muke yi, ko alheri muke ko sharri muke, yana tare da wayarmu. Wannan wayar, la ilaha illallah, wallahi yau ta zamto wani abu wanda da a raba wani da ita, gamma a raba shi da wata gaba ta jikinsa, in dai gabar ba ta da alaka da wayar, ko ido ko hannu. Yau akwai wanda da ya rasa wayarsa ta hannu iya wadda yake amfani da ita, saboda kayan da suke ciki da abubuwa na rayuwarsa ta zama ransa da dukiyarsa gaba ɗaya. Allah, gwara a jarrabe shi da masifaffen zazzaɓi na wata 3, ko ƙofar gida ba zai leƙo ba. Ai daga cikin waɗannan yaran wanda za mu zo kansu a ƙarshen lakcan mu, wayannan yaran waɗanda ba mu sani ba ko daga sama aka watso su, Allahu a'lamu. Ai wata ta fito ta yi magana, ta ce ita za ta iya zama a cikin gidansu sati guda ko kwana nawa ta ce ne, ba tare da abinci ko ruwa ko wani wutan NEPA ko wani abu na jin daɗin rayuwa ba. Ta ce amma wallahi ba za ta iya minti 10 babu wayarta ba. Haka ta ce. Kuma reality abin da ke zuciyarmu ne ta fito ta faɗa da a madadinmu da yawunmu da harshenmu, saboda kowa ma hakan ne. Ka lura, ƙarshen abin da za ki taɓa kafin ki bacci wayar ki ce. Farkon abin da za ki taɓa in kin tashi a bacci wayar ki ce. Kuma sannan ya isa. Sannan kuma bayan wannan, duk inda za ki je, duk motsinki, baki yadda wayarki ta zama ba ta kusa da ke ba. Da mijinki zai dawo gida, kina kan kujera 2 seater, ya hau 3 seater. Asali da ya zauna a 3 seater, wayar taki tana kan 3 seater din. Kan ki tafi kicin ki ɗauko abinci ko ki karɓi jaka hannunsa, sai kin fara ɗauke wayar akan 3 seater ɗin, kin maida ita kusa da ke a 2 seater tukunna. Mu kalli abin mu gani. Ya musiba, ya hasratan alal ibad. Ba kya iya tashi cikin dare, ni ma ba na iya tashi cikin dare don munasabar ƙiyamun laili, amma wallahi ba bacci ba, in kasa ce ta shiga jikina, in dai aka ƙyallaro wutan NEPA, sai na tashi na jona wayata. Da Allah a saurara, ba wai ca ne ki gazgata ko ki ƙaryata ba, ai abu ne sananne. Kuma zan jona wayar, kuma in kashe kwai, in zafi ake in kunna fanka in karo ta, kuma in koma in yi bacci. Me yasa? Bukata ta biya, wayata za ta wayi gari full charge ta cika. Domin ciwon kaina shine in wayi gari wayata babu caji. Daga sanda aka ce waya babu caji, duk rayuwar mutum ta tsaya. Duk inda cajin yake sai an nemo shi. Kwanan nan an buga mana misali da ishara, wannan abin shi ma ya zama min aya. Ban san mutane me yasa idan abubuwa suka faru ba sa ɗaukan izina ba. Aka zo ana ta rubuce-rubuce da comedy a social media, alhalin abin da ya kamata mutum ya tafi tunaninsa daban, abin da ya je yana yi daban. An yi rashin wuta a Najeriya kusan sati guda.
Aka je aka yi ta kai caji, masu caji suna ta kaza, wani anan ya canza sabon inji, wani anan ya yi fentin shago, wani anan ya je ya siyo cajoji sababbi a kasuwa, wani anan ya dinga samun kuɗi iri-iri. Amma wai sai ɗan adam ya kasa gane tunanin da zai yi akan wannan izinar da zai ɗauka a wannan matsalar. Sai aka tafi ana cewa Najeriya kenan, duk sanda rabon wani ya faɗo, yanzu rabon 'yan caji ne, yanzu su kasuwar su take ci. Wai mai cajin waya ne zai kalli mutum a motarsa mai tsada ta miliyan kaza yana daka mai tsawa saboda lokacinsa ne shi. Saboda yanzu shi ai shi dole sai an yi da shi, saboda yanzu caji aka zo nema gurinsa. In kaga wulakancin da masu caji suka yi abin, inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ni kashe wayata ne na ajiye, na ɗauki ƙaramar wayata na saka layi. To sai me? Dan me zan damu da kaina? Wace tsiya aka yi? Shi yasa wayoyin da aka rasa aka dinga asara da kisa-kisai, police station cika ya dinga da masu caji, saboda an je an yi ƙarar su. Kowa wannan ya kai a wayarsa an sace, wannan an canja an ba ta wannan, wannan an ba ta wannan, wannan an ba ta wannan, wannan. Amma ba mu iya nutsuwa mu gano ayar Allah a cikin wannan abin. Me ya faru? Mu gane wannan abin ta shiga zuciyarmu, ya kamata mu rage santa da ƙaunarta da mu'amala da ita. Shine ayar da aka nuna mana. Ban zo kan data ba. Wallahi kun gani nake muku lakcan nan, wallahi in data ta ƙare, wallahi tallahi ji nake kamar ban da lafiya. Kankat kenan, kankat kenan. Kuma ke ma haka ne, shi ma haka ne, wani haka ne. Duk wanda bai da data ji zai gaba ɗaya an tsaye da rayuwarsa cak a guri ɗaya. Yanzu ba shine mahallin shahid ɗin ba, ya isa. Ba ki da data ko ban da data a waya, na saka kuɗina, dukiyata, na sai datar, to mene da ita? Ga gurin tambayar, mene da ita? Kina siya dai, ina siya, kana siya, kowa kuma gwargwadon abin da yake siya. Wani in ya gaya ma kuɗin da yake saka data a wata ɗaya, na rantse da girman Ubangiji, wallahi tallahi wani ma ba za ka yadda ba. Wani kam in ka yadda sai ka tsine mai albarka, saboda cewa za ka yi kai yanzu rashin imaninka ya kai ana talauci da yunwa da masifar da ake ciki, ka iya zuba wa data waya ka wannan kuɗin. Kuma wallahi duk watan duniya sai ya saka wannan. Eh na'am, wani amfani yake da ita gurin neman kuɗi ko sana'a ko wani, amma masu asararta da aikin banzanta sun fi yawa. Na rantse da Allah, duk naira 300 da kika saka kika sai data a wayarki, wallahi sai kin tsaya kin bada ba a san ta a gaban Allah me kika yi da datar a cikin wayar, domin dukiyar ki ci. Domin duk wanda ka gani ya samu kwandala, sile, kwabo, sisi, sai ya kare ta a gaban Allah. Wannan dole ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa maluhu, da dukiyarsa, ina ya samu kuma ina ya kaita. To cikin wannan tambayar shine akwai kuɗin datakki na wayarki, zaki ba da amsa a kai. Wannan a zaune yake. To kun ga yanzu ko iya masifar data aka bin mu da ita, shi yasa na gaya muku muka ajiye mobile phone, muka ajiye telephone, ko muka ɗauki smartphone, saboda wannan wayar yanzu ba maganar data. Yanzu mai wannan wayar da mai wannan wayar, liability ɗinsu akan wayoyinsu ba ɗaya bane. Mai wannan wayar idan yana yin sana'a, idan a ce sana'a su ɗaya, kullum suna samun dubu goma goma, mai wannan wayar zai iya saving wani abu a shekara, abinda wannan mai wannan wayar bai isa yayi ba. Kuma me ya jawo? Wallahi wayarsa ce kawai ta jawo. Ka yi lissafi, ki yi lissafi, mu yi lissafi. Ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa yi wa kansa alƙalanci ya gani, daga kuɗin caji zuwa kuɗin kati zuwa kuɗin data zuwa canja cover zuwa canja screen guard zuwa canja wayar ma gaba ɗaya zuwa kaza a shekara ɗaya, wannan abar me take kashe min, me take sa na yi asara na kuɗi, kuma nawa ta kawo mu? Amin. Me take kawowa? Yanzu dan Allah, rashin iliminmu da rashin tunaninmu ya kai mu riƙe abin da gaba ɗaya ba mu san amfaninsa a hannunmu ba. Ba zai iya ja mana amfani ta fuskar duniya ba, amma ta fuskar lahira kuma yana lalata mana lahiranmu. Wannan wace irin masifa ce? Kuma yau duk yaron da ita shi ba zai iya haƙuri ba sai ya riƙe waya, kamar yadda na gaya muku. Kuma wallahi, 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 abin da muke ɓoyewa a cikin wannan abar muke aje shi, idan tono shi za a yi a buɗe, akwai wanda daga ranar Zai sa kansa a cikin gida, a mashi ɗaki na bulo, a kewaye ɗakin babu ƙofa, a rufe shi a ciki babu ƙofa, har sai ya mutu ya koma ga Allah, domin ba zai ƙara iya yadda ya haɗa ido da wani ɗan adam a duniya ba saboda abin kunya. Amma fa shi ya san akwai a ciki, ya san me yake yi, ita ta sani, ni ma na sani. Abu ne guda ɗaya kawai: ya tsoron Allah na, ya imani na, me na ajiye, me mutuwa ba ta da notice. Za a ɗauki ranka, a bar wayarka a kan shimfiɗarka da wannan sharrin a cikinta, kuma ka tafi kabari, kuma ka amsa tambaya akan abin da ka tafi kabari. Kuma tsautsayi ya saka magadanka su cire na'urar da ke ɓoye da ajiye abubuwa a ciki, su saka a wata wayar, kuma su ga wannan sharrin, su maka kuka bayan kukan rabuwa da kai, kuma su maka kukan tausayinka, domin kana can kana cin gwala-gwala a gurin mala'ikun azaba. Ina mamaki yadda iyaye suka yi sakaci akan 'ya'ya game da waya. Ina mamaki wallahi. Amma babu mamaki tunda manzo Allah ya ce an talidal amata rabbataha. Da haka kawai idan na kalla sai in ce babu komai, mai hankali ya gane alkiyama ce za ta tashi, duniya ta zo ƙarshe. Amma uba ya ɗauki kuɗi maƙudai ya sai wa ‘yarsa budurwa baligaggiya wayar hannu ya bata, amma waya za ta shekara a hannunta, bai taɓa riƙe wayar ba ma a hannunsa, balantana ya ga menene a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga wayannan 'yan matan? Na sha gaya musu bil munasaba, wanda nake tare da su a matsayin ɗalibai, na sha gaya musu, na ce da su in sun kai mutum 50 a cikin aji, da a ce wani tsautsayi zai sa bagatatan kowa ta zo da wayarta a cikinsu, kowa, kuma in karɓi wayoyin, mu bincike su, mu buɗe wayar, ba wadda za ta sha. Ni na gaya musu kuma su sun sani. Ba ina nufin 'yan mata wai ke matar aure kin kuɓuta ba. Yau barnar da matan aure ke a cikin waya, na rantse da Allah ko 'yan matan albarka da aurenta da 'ya'yanta. Na sha gaya musu, na sha gaya musu, sun sani. Kuma ba wai magana wai wani abu da zaka ajiye ko ka wanda idan an gani za a ce inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, mu ɗauki ma kawai maganar abin da ya zama is common kawai, mu ɗauki chatting kawai. Ai budurwa ce ai, ko tana chatting da samari, ai wannan zai mata magana, kowa yana kawo request, da na aure da na banza da na mako da ma kowaye. Ya alakar kawai, me ake turawa, me ake turowa? Ba mu zo wani magana hoto ba, magana ma kawai ta fatan baki, me ake faɗa? Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da dan adam ya furta, akwai raqibu da atidu a gefensa. To abin da hannunka itafa itura daidai ike da abin da bakinki ya furta. Da haka shi ma mala'ikun Allah sun ɗauke shi, sun naɗe shi, kuma yana cikin littafinka, kuma za ka gan shi. Me take turawa saurayi, me yake turo mata, wani irin saƙonni, wace irin hira suke? Ya dace a matsayinta na ajnabiya wadda ba muharramarsa ba su tattauna irin waɗannan maganganun? Ba zo kan hotuna ba, ba zo kan bidiyo ba. Wannan fa yarinyar da nake baka labari ba waɗancan 'ya'yan da aka watso daga sama ba ne, a'a, wannan mai iyaye ce, mai zuwa islamiyya, mai karanta Qur'ani, ta yi izu 20 ko izu 30 ko izu 50 ko kaza ko kaza. Ga abin da take yi da wayarta, ina ga waɗannan watsatsun? Kun ga sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙƙin iyaye ne akan ɗa, akan 'ya'yansu. Dole ne uba ya san cewa ba akwai lokacin da ɗansa zai kai kafin ya mallaka mishi waya, ko mace ko namiji. Duk wanda ya bawa 'yarsa waya ba ta kai lokacin da za ta riƙe waya ba, wallahi ya cuce ta. Dan wallahi ba za ta iya kare kanta daga sharrin da ke cikin wannan abu, don mahaukaciya ce, ba ta da hankali. Mai hankalin ma waya ta gagare shi, ta rinjaye shi, balantana mahaukaci. Kuma duk wanda ya bar 'ya'yansa suna mu'amala da wayar hannu, musamman wannan Android, baya bibiyar rayuwarsu me suke a cikin wayan nan, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi, kuma in bai wasa ba sai ya shiga cikin wuta a dalilin kin kula da haƙƙin 'ya'yansa. Kes nawa aka samu, abubuwa nawa aka samu, yarinyar da ake ganin ta mai tarbiyya, mai kamun kai, amma iyayenta sun ritsa ta da waya, abin da suka iya gani a ciki, wani daga nan hawan jini ya kama shi, wani daga nan ya buga zuciya ya faɗi ya mutu. Ka mutu a banza, domin da ka bata baka kafa mata doka ba, kuma baka bibi rayuwarta akai ba. Da haka bacin ranka na banza ne, na hofi. Kina karɓar wayar aiki, kina dubawa, kina buɗewa, kin san security wayar aiki, kin san da wa take waya, da wa take chatting, kin san awa nawa take a ɗaki in ta shiga kafin ta yi bacci.
Duk kin sani? Baki sani ba. Ɗanki yana waje a shago, ba ma ya cikin gida gaba ɗaya. Yana da wayar hannu. Me yake da ita? Wace irin kasuwanci yake yi? Wace irin sana'a yake yi? Da suwa yake mu'amala na abokai? Wai dan ka raba ɗanka da aboki na zahiri yau, banda wani, banda wani ko ƙawa, aikin banza ne wannan. An wuce inda kake tunani. Shi yasa 'ya'yan naku suke nuna muku a fice suke. Ka zo kai ta ihu akan yaro kana tunanin ka shawo kansa, ya maka nisan da billahi lazi ko jirgi za ka hau ba za ka kamo shi ba. Domin kallon ka yake gara ma ya fi ka garanci. Saboda yana da abin da duk abin da ka hana shi wuyarta a ce abin nan yana aljihunsa, don haka abokinsa na aljihunsa, ƙawarta tana hannunta, tana jakarta, ko ta banza ce ko ta kirki ce. Sharri babu irin wanda babu a cikin wannan abar. Kuma kowa yana saba wa Allah da ita gwargwadon abin da yake, sai dai kawai na wani yafi na wani. Banda abin da aka kakaba mana na sharrin da dole ma ko kana so ko baka so sai ka gani. Yanzu kana buɗe data ka janyo wayar ka ƙasa haka, sai an turo maka talla da hoton wata tayi tabarruji. Ba kai ka nema ba, ba kai ka saka ba, amma sai ka kalla. Wani abin idan dai data ka a buɗe take sai ka yi haƙurin kallon sa na sakan 10 ko 5 kafin ya ɗauke. Kuma duk hoton sai kaga hoton mata ake sakawa kuma da cikin da hoton tsaraici. Ko kana so ɗin dai ko baka so sai ka kalli saɓan Allah. Wannan shi gasgata maka manzo Allah sallam cewa likulli ibni adam nasibahu min zina. Duk wani ɗan adam yana da kasansa na zina, in ji manzon Allah, kowaye. Fal ainani tazniyan, idanuwa suna zina, hannuwa suna zina, kafafuwa suna zina. Annabi ya gaya mana zina ido kallo, zinar hannu tabawa, zinar kafa taki, zinar baki faɗa, zinar kunne sauraro. Da haka in dai kana tare da waya sai ka yi zina. Dole ne. Sai dai abin da ba kai ba ne, ba ikon ka ba ne, wannan Allah ba zai kama ka da shi ba, kuma ka yi ƙoƙarin ka. Amma gaya min waye, wani limami ne, wani malami ne, wani akramakallahu ne za a turo mai hoton baturiya ya kunna data ya kalla, wai ya ce subhanallah, wai ya ko ya kashe data ko ya haka. Sai dai na jira na kalla din dai kuma na wannan, saboda ai halittar ma ba irin tawa bace, ba irin matata bace, ba jinsi na bace, ba kaza bace. Da haka dole sai me, sai na ji ta burge ni. Ba magana imani ake ko karatu ba malam, mu gane masifar fa ta shafi kowa ne, kowa yana ciki, illa man rahimallah wa qalilun ma hum. Shi yasa wallahi ina matuƙar jinjina wa mutumin da na gani yana rayuwa babu wannan wayar. Ina jinjina masa. Akwai wani bawan Allah dattijo a masallacin nan, muna magana da shi, zan tura mai wani sako, sai na ce da shi yana WhatsApp, sai ce a, ya ce bai taɓa yi ba tun da yake a duniya, bai taɓa yi ba. Saboda tun da WhatsApp ya shigo bai san shi ba, bai san ya ake yin sa ba. Kuma ba magana waya ba, in ya ga dama zai iya siya wa mutum 100,000 waya a rana ɗaya. Ya ce bai ba, kuma bai ji a ransa zai yi ba, kuma ya zauna lafiya. Kun san me? Wallahi wata rana muna hira da shi, sai ya ce da ni wallahi yau rabon da ya rasa sallar jam'i wallahi shekararsa 18. Ya ce har sanda aka yi corona sallar juma'a bai rasa ba, Jigawa ya dinga tafiya a mota sai na sallar juma'a. Ya ce kuma wallahi yau ya fi shekara 40 kullum sai ya istighfari 1000, salatin annabi 1000, la ilaha illallah 1000, 3000. Na ce ko da na ji, ai tun da ka ce baka da wannan abar to zaka iya komai na ibadar Allah. Me ya jawo? Kai yanzu me wannan ka isa kai aikin da wannan yake yi? Dan Allah zai yiwu? Da ya gaya min sai na ji kunya, gashi dai limamin sa ne, ni sallah nake jan shi, amma so nawa ya zo masallaci ma jan sallar ni bai ganni ba, wani ne ya ja shi sallar. So nawa akai? So nawa? Ya ilahi alamin, muna cikin masifa, muna cikin bala'i, muna cikin ɗimuwa, muna cikin tashin hankali. Babban tashin hankalinmu da barazanarmu a yau, ba inda shaidan ya shigo a yake cin kasuwa akan mu irin waya. Na rantse da Allah ita ce. A nan shaidan yake ta cin kasuwarsa akan mu. Ƙarya ita ce. Yanzun nan za a kira ni a waya, yanzun nan ina nan masallacin Attaqwa, amma wanda ya kira ni yana ina? Yana Sabon Titi ko Mandawari na jira, zan ce masa gani a Tal'udu. Ƙarya ce wannan, saboda ba anan nake ba. Ba anan nake ba. Yanzu nan zan karɓi account ɗin mutum, zan ce mai zan tura mai kuɗi. An jima sai ya kira ni dan ya tunatar ni, sai in ce wallahi na manta, kuma tunda na karɓi account ɗin ban manta ba, na san da kuɗin a raina, kuma na ce wallahi na manta, kuma ba mantawa ne ba. Ƙarya ce wannan. Za ki zo ke da wance da wance kun yi magana, ko wance da wance kaza, za ki koma gida ke da wance ku keɓe ku yi hirar wance.
A gaban wance kin nuna wance ce mai laifi, a chatting kuma kin nuna wance ce mai laifi. Da za a ɗauko chatting ɗinki a haɗa da maganar wance, kenan da wance da wance za su gane munafuka ce. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Duk a cikin wannan abar muke wannan shaidancin yau, duk a cikin ta muke waɗannan abubuwa. Ban zo magana hotuna, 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 kaza kaza ba. Yau duk wanda ka buɗe inbox ɗinsa, ba Ahlus sunna, ba ɗan bid'a, ba kowa, ba wanda ba hoto a wayarsa. Wanda hoton nan dai gashi nan, ko a kwanan nan ana ta dambarwa a kansa tsakanin malamai. Asali fa hoton nan fa, asali fa hoton nan fa bid'a ne. Duk mai bin sunna da gasken gaske, fatawa ce ta malamai aka rangwanta, karatu ake ɗauka don yaɗa da'awa, ba laifi a ga bidiyon ka ko a ga wannan ɗinka, abubuwa iri-iri dai ake magana. Yau maganan na taɓa gaya waɗannan yaran a makaranta, ina musu nasiya, na ce yanzu ai ƙarshen haukanki da nuna rashin hankalinki a matsayinki na mace, a buɗe inbox ɗin wayarki a ga hotunan ki kawai, iya surar jikin ku, hoto hoto sama da 3,000. To me kike da su? Ke ce fa kanki ce keke kin ɗauki kanki hoto 3,000 a folder ɗaya. Shi yasa na gaya musu, na ce galiban waya ta zama sila da hanyar da ake cutar da rayuwarsu. Dole sai kin san wani irin hoto zaki ɗauka a wayarki, kuma a ina zaki ɗauka, kuma da wa zaki ɗauka, kuma yaushe zaki ɗauka. Akwai munasaba da ta kama a ɗauka, larura, ko ba munasaba? Yanzu da sun je gida, ba koyaushe a gida suna da lokacin hoto. Akwai na safe, akwai na rana, akwai na hantsi, akwai na dare, akwai na kan, kuma duk kayan da ke jikinta da su za ta ɗauka. Galiban samarin da suke zuwa wajen ku ba dan Allah ba, suna amfani da hotunan da suke sata a wayoyinku gurin makami, wanda duk ran da kika wulaƙanta shi zaki gane kuskurenki. Ai na baku misali. Yanzu saurayi zai zo hira gurin budurwa, ya san dole tunda tana da Android akwai hotonta a wani yanayi wanda daga ita sai wani kaya, wanda a cikin gida, a cikin gidan ma za ta ji kunya fitowa falon su da kayan, sai dai a ɗaki ita kaɗai, kuma ta ɗauki hoto. Sai ya miki duk yaudarar da zai miki, ya san yadda zai yi ya karɓi wayarki. Bayan ya karɓi wayar, sai ya tura ki cikin gida ko ki ɗebo mai ruwa ko ki kaza, sai dai ya miki aiken da zaki je gida ki minti 5 kafin ki fito. A nan zai shiga Xender ya tura duk abin da zai tura, ya ajiye a wayarsa dan ya gani ya sha'awan ke ji daɗi, ko kuma ya gani ya ajiye a matsayin duk da kuka rabu to zai iya yaɗa wannan abin dan ya ci mutuncin ki a idon duniya. Ba kwanan nan waɗannan fasikan ba, wai wanda wai kariya ake ba su, wai ake cewa wai a dinga musu addu'a Allah ya shirye su. Yanzu waɗannan za ka yi wa addu'ar Allah ya shirye su? Waɗannan yaran za ka yi wa addu'ar Allah ya shirye su? Bari ku ji, akwai matakin da mutum yake kai a gurin fasikanci, manzon Allah ma ya ce haramun ne a yi mishi addu'a. Wayannan yaran yan iska ne, fasikai ne, fajirai ne, yan wuta ne in ba su tuba ba. Kuma ni ba wanda zan buɗe baki ne wa addu'a a cikin su, domin Allah ya isa ce tsakaninmu da su, saboda sun cuce mu, sun cuci ƴaƴanmu, sun cuci ƴan ƙannenmu, sun cuci matanmu, wanda ai musiba ce. Akwai ran da na ji matata ta kama sunan wani wai wane, na ce ke me haɗin ki da me garin gamin ki da shi? Na ce Allah ya isa ban yafe ba, an cuce ni. Me a magana ce ta gaskiya ai, me ya haɗinta da shi? Yanzu a satin nan su waɗannan fasikan nan a satin nan yanzu abubuwa biyu sun faru, ya isa. Abubuwa biyu sun faru. An zo an samu matsala a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya, sojoji sun yi lugudan wuta akan yan arewa, yan uwan Hausawa, sun mutu da yawa. A gabar kuma yan iskan nan suka fito, wai wani zai auri wata, aka zo ana wannan. Ku kalli yadda abin ke trending a social media. Ba wanda iji labarin waɗancan yan uwan namu da aka kashe a kudu, aka musu lugudan wuta, amma wannan labarin akwai gidan da bai shiga ba. Wai fasiki zai auri kafira yar iska, ashabul wannan Ahlul kitabi. Babu abin da ke bani mamaki kuma ya sa nake tunanin wai wannan al'ummar ita ce al'ummar manzon Allah ɗin da Allah ya ce mana kuntum khaira ummatin. Dan iska fasiki ya posting a cikin minti 1 ko minti 2, kaga followers da viewers mutum 200,000, miliyan kaza. Amma malami ya tashi a majalisin da'awa a page a lokaci guda, ga posting ɗin dan iskan, ga karatun malamin, amma malamin nan ka bi sai kaga mutum 150, mutum 200 suka bibi karatunsa. Kuma bibiyan ma kalla aka yi aka wuce, ba karatun aka tsaya aka ji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga kenan ashe waɗannan mutanen mu muke ba su gudunmawa da kanmu. Duk abin da suke yi mu ne, wallahi mu ne.
Domin jarinsu a wannan sahar, jarinsu a wannan kafar shine followers da viewers ɗinsu, domin sun kulla alaka da harkar networking. Gwargwadon wanda ka samu suka kalla suka bibiye ka, gwargwadon ribar da kake da ita ta datar su da aka zuƙa. Da haka business suke yi. To ka shirya, ki shirya, na shirya bawa Ubangiji amsar wanda na yi liking ɗin posting ɗinsa na iskanci da fasikanci da cin zarafin musulunci da yi wa Allah tawaye, na sama mishi wata kwandala ko ₦5 da ta shiga cikin account ɗinsa. Na shirya bawa Allah amsar tambaya akan wannan ranar alkiyama. Wallahi sai mun amsa tambaya, wallahi wallahi. Duk wanda ka bibiye shi, duk wanda ya wani abu ka kalla, ko ya fasikanci ko ya isgilanci ga addini, kai dariya, kai murmushi, wai har abin ya zama silar farin cikin ki, na rantse da girman Allah ka bada gudunmawa cikin barnan nan, kuma sai Allah ya tambaye ki. Wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ki. Saboda Allah bai halicci duniya dan wasa da lagau da lahau ba. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'iba. Ba mu halicci sama da ƙasa kenan da me, da abin da ke cikin su dan wasa ba. Da haka duk comedy da dan comedy zai yi ya faranta maka rai, wallahi kayi gudunmawa, ka yi musharaka gurin wasa da lagau da lahau, kuma Allah ya ce bai yi ka dan kai wannan ba. Yanzu musulmi mumini mai jiran mutuwa, mai jiran kabari, wai yana da lokacin da zai kalli wani bidiyon comedy da zai yi wa dariya? A daidai lokacin da Annabi ya ce da su da mu, "Law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wala bakitum kathiran." Inda kun san abin da na sani nake hange na mutuwa da kabari da lahira, da kun yi kuka da yawa, kun yi dariya kaɗan. Har akwai abin da zaka kalla a wannan iskancin na wayannan matasa da sama da 'yan mata da Allah ya ɗebe musu albarka, har wai ya burge ka, ka dinga following, kana bibiyar su. Amma mu shiga mu gani, Hausawa ne 'yan uwanmu, 'ya'yan Hausawa, amma suna posting. Ka shiga comment ka gani, ba za ka taɓa ganin sunan Inyamuri ko wani Naomi ko wani Joy ko wani Blessing ƙwaya ɗaya ba. Muhammadu ne da Abubakar da Umaru da Usmanu da Abubakar da Nura da waye da waye, duk Hausawa ne. Muke comment, muke suke burge mu, muke cewa abin da suke daidai ne, muke liking ɗinsu, muke tara musu followers, wanda wannan shine jarin su. Da mutum zai yi wannan yau, yayi gobe, ya jibi, ya ga ba uban da ya kula shi, ai ba mahaukaci bane, duk da mahaukatan ne, amma ba zai ci gaba da yi ba, ba zai ci gaba da asaran datan shi a banza ba. Fasikanci, zina a aikace, zina a baki, duka yau sai dai duk abin da ka so, sai dai baka ga dama ka gan shi ba za ka gan shi duka, da na Turawa da namu na Hausa da ma na kowane yare akwai shi, akwai shi. Fitina, barna, babu abin da babu a cikin wannan wayar. Ka kalli abin da duk kake so, ka ji duk abin da kake so, ka yi following, ka yi comment akan duk abin da ya maka. Akwai ran da mala'iku za su risa ka a cikin kabari, za ka ba da amsar abin da ka aikata. Wallahi wallahi, shi yasa ina tausayin wayannan yaran, ina matuƙar tausaya musu, saboda wallahi wallahi tunanin da nake, ina jiye musu daren farko a cikin kabarinsu me zai faru. Wallahi shi nake, shi ne abin da ni har kuka ina musu wani lokaci, wallahi har kuka ina zama in musu, saboda kukan bakin cikin shine na farko dai wannan da yake abin nan, yaran da yake yau da Baturawa ne da suka saba blue films da iskanci, wa yake ta su? Amma abin shine masu amsa sunan addininmu da yaranmu da ƙabilunmu ne yau suka tsinci kansu a cikin wannan masifar. Kuma ina tambaya, wai ina iyayensu? Idan sun mutu ba su da dangi? Duk cikinsu ba mai kanin uwa da kanin uba, ba mai wa, ba mai kani? Yanzu kenan wannan na nufin rankatakab dangin sun sallama su. To yanzu wanda danginsa gaba ɗaya suka tako, yana da mutane sama da miliyan kaza, yan uwansa suka ce ba ruwansu da shi. Yanzu kuma kai, yanzu kai shi zaka rakito ka ce wai zai yi wani abu ya burge ka? Uwarsa, ubansa, wansa, kaninsa, kowa baya so a alakanta shi da shi saboda ya lalace, sai kai. Wannan TikTok, Allah Ubangiji ka tsine masa albarka. Ya Ubangiji Allah, duk wanda ya kirkiri wannan TikTok din, ya kirkiro mana shi, ya kawo mana shi, ya Allah, to ba za mu tsinuwa ba, tunda kila muna akwai sahar da ake shiga don yada da'awa, don kar a bawar yan iska gurin su ci kasuwarsu. Amma ba don haka ba, sai mu ce wanda ma ya kirkira abin nan ya cuce mu, kuma wallahi ya ma cuce mu, da ma bai yi ba da yafi, wallahi da yafi. To ki bincika kawai ki gani, duk wayar da kika ɗauka, dukkan ku kuna da TikTok a wayar ku. Magana ta gaskiya kenan, akwai application ɗin TikTok a wayar ku. Abin da zaki tambayi kanki shine, me kike kalla? Yan Kannywood kike kalla, ko yan Bollywood, ko yan Nollywood? Karatu kike ji ko wa'azi?
A yan comedy kike kalla wanda ba su san ma manufar rayuwarsa a duniya ba gaba ɗaya. Wai yau iskanci ya kai a garin nan, wai ana zuwa a shimfiɗa tabarma akan kwalta, a ɗaura net, wai a tsaida motoci da Adaidaita Sahu. Wai me ake yi? Wai an tsaida su, duk an gaya musu fa su shirya, wai comedy ake yi. Yanzu wai wanda yake jiran mutuwa ta riske shi a kowane lokaci, shi yake da wannan lokacin, shi yake da wannan lokacin. Wanda na zauna na yi wani bincike, sai na ce to ai haka ne, arnan kudu ma sun fi mu sanin abin da suke yi. Domin galiban in ka buɗe kafafen nan kana bibiyan comedies da ake, zaka samu arna 'yan kudu, 'yan kudu da suke yin fina-finan Nollywood da sauransu, zaka samu abin da suke shiryawa na videos, in ka kalla daga farko zuwa ƙarshe, tare da cewa asali abin da zaka fara cutuwa da shi shine zaka kalli tsiraici, saboda shigar su ba ta musulunci ba ce. Amma in ka bibiyi abin da suke yi din, a ƙarshe abin da zaka fita da shi shine akwai saƙon da suke so su isar ma, ko muhimmancin ba da kyauta, ko kuma ga wani mutum an jarraba shi akan gaskiya bai ci ba ko ya ci. Mu muna yi. Yanzu kafiri zai fi ka sanin abin da ya dace a cikin wannan wayar? Kafiri arne shi zai fi mu sanin abin da ya dace a cikin wannan wayar? Abu na ƙarshe a cikin minti 2 zuwa 3, ana ta nuna min lokaci yayi. Yaya ya kamata musulmi ya mu'amalanci wayar hannu? Ya ke yar uwata, ya kai dan uwana, abu na farko da zaka sa a cikin zuciyarka shine wannan wayar ina riƙe ta ne a larura. A me? A larura. Da haka ni da kai da ke da ke, kowa ya zauna ya yi ma kansa alƙalanci. Wallahi ka taimaki kanka, in dai ka san mallakar irin wannan wayar a hannunka ba za ta bakka ka zauna lafiya ba sai ka saba wa Allah. Na rantsi da Allah, gwara kai haƙuri ka sai keypad mai daddannawa ka rayu da ita don ka tsira da lahirarka. Wallahi ga mai hankali da tunani ya fi mishi alkhairi. In dai ka san imaninka da tsoron Allahnka ba za ka iya mu'amalantar wayan nan ka zauna lafiya da ita ba, ka yi haƙuri. Duniyar gaba ɗaya shekara 60 ne ko 70. Ko ka rayu da wayar, akwai shekarun da za a zo sai dai ɗanka ya kira maka waya, kai ba za ka iya taɓa ta ba. To ka yi haƙuri da shekarun, ka zauna da wannan, ka kira a kira ka, ka isar da saƙo, ka haƙura da duk wani abu da zai iya saka saɓa wa Allah a cikin wannan waya. Wannan shawara ce ga mace ko namiji. In kuma ka san za ka iya taka tsantsan, to ka mu'amalance ta a matsayin abin da yake larura ne. Me larura? Shine ba yadda zan yi saboda rayuwar an alakanta ta da ita, kuma abubuwan ana so su tafi daidai sai da ita. Mai wa'azi ne ni, da haka larura ne in riƙe waya saboda in yaɗa wa'azi, ko ba haka ba ne? Dan kasuwa ne ni, larura ne in riƙe waya dan in yi tallan hajata. Ina da account ɗin banki, zan tura a turo min. Duk wannan sun shiga cikin darurat. In ba wannan ba, ka tsara wannan wayar, ka kaddara ba ta da wani amfani a tare da kai. Kuma duk wanda yake so ya zauna lafiya sai ya yi wa tsarin riƙe waya da awannin da zai amfani da waya a rana. Dole ne wannan in dai kana so ka zauna lafiya. Ka yi wani tsari, ka samu wani lokaci ka kashe wayar gaba ɗayanta, ka sa ta a flight mode ka kashe. Ya zama mutane ma sun gane in suna neman ka a wannan lokacin wayar ka a rufe take, ba wani ƙorafi. Daga sallan asuba in na zo, in na kashe waya na jiya na kwanta bacci, banda alarm da zan kunna wanda bai da alaka da layi na dama. In na kashe flight mode na kwanta bacci, ni da kunna waya na sai ƙarfe 10 na safe. Da asuba in na tashi ba ruwana da ita, zan je masallaci, zan zauna ne azkar a masallaci kan na tashi. In na dawo gida ba ita zan taba ba, zan karanta Qur'ani izu 2 ko izu kaza, muraji'ata. Daga nan zan koma in kwanta in bacci na huta. Da haka duk mai nema na sai ƙarfe 10 zai same ni a waya. Daga ƙarfe 10 in na shirya, na kunna waya na, na amsa kira, na je shago na na kasuwa, na zauna na ajiye waya na, ba abin da na sani sai neman kuɗi na har sai na tashi a kasuwa, sai in kira na larura ko in kira ko a kira ni. Da Allah bai rage ba. Da haka yanzu lokacin waya ka ka cinye wuni gaba ɗaya, lahirarka da duniyarka kana ta nema, ba ta ɓata ma lokaci ba. Amma waya ko ina, a kasuwa waya, in ka ga yaron shago da mai gida ana rigima, waya ce. Ya ƙi abin da ya dace yana da nadan waya. Mata da miji waya, ita tana korafin baya bata lokacinta saboda waya, shi yana korafin bata bashi lokaci saboda waya. A je kanci ya gado, shi yana chatting, ita tana chatting. Matarka na chatting, kana chatting, da wa take chatting? Oho. Shi ma da wa yake chatting? Oho. Tana yin da boyfriend ɗinta, shi yana yi da budurwarsa. Haka fa ake rayuwa auren yanzu. Allah ta'ala ka samu dace, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Ubangiji Allah ka tseratar da imanin mu akan wannan al'amari. Ya Ubangiji Allah, kada ka nuna mana wata rana wadda wani namu ko na kusa ko na nesa wanda muka sani zai fada cikin wannan mummunan rayuwa da waɗannan yara suke cikinta. Allah ka shirye su.
Idan ba za su shiryu ba, Ubangiji Allah kai musu ɗauki ɗaiɗai duk su mutu mu huta. Dan ita ma mutuwa ta zama sauƙi, ta takaita musu zunubin su je iya abin da suka yi su je a al'alar taki gona. Amma abin bakin cikin ma 'yan TikTok ɗin nan ba sa mutuwa, na rantse da Allah. Ban taɓa, so ɗaya na taɓa jin an ce ga wani yaro ɗan TikTok ya mutu. Ba sa mutuwa, kullum ga su nan daɗuwa suke. Illar shine yarki da baki sani ba yanzu tana sha'awar fara wannan abin, shine illar. Yawa, kuma lokaci zai zo in baki wasa ba to sai dai ki ganta da tripod a cikin ɗaki, wallahi ta dasa wa kanta kyamara, tana lankwashe lankwashe, tana karye karye, tana dura a shari'a. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, ba a fatan wannan. Amma idan tafiya ta tafi a haka, duk wata budurwa ma sai ta zama 'yar TikTok dukansu. Eh, haka ne, ina nufin idan abin bai tsaya ba, domin ai sha'awa ake yi, burgewa ake, kuma neman suna ne da neman shuhura. To Allah ta'ala ya kare mu. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba za mu amsa tambaya ba saboda lokaci ya riga ya ja, dan haka za mu takaita a haka insha Allah. Assalamu alaikum.